Allah ya ƙara albarka. Yau muna Litinin 16 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Ga manyan malamai da malamai a wannan dama ta akwai sai Malam Abdullah Abdulkarim, na kusa da shi limamin wannan gari ne haka ne, ga kuma limamin Dangaro wanda yanzu nan ya sauka, mutum mai tawaru. An so mun so a ce ka ce wani abu da yawa, to amma dai alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka. Mun je maulidinka, mun ga irin alaƙarka da zama da mutane lafiya. A ɓangaren ɗaya ɓangaren hannuna akwai shehin malamin na Shek Malam Tijjani Yusuf Ɗan Dago da Malam Musa da sauran dukkanin manyan baƙi maza da mata. To, ba wani abu za mu ce da wanda ba ku sani ba, duk abin da za mu faɗa kun sani. Sai dai shi abin da yake da muhimmanci shi ake yawan maimaitawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata sura, bai ma ce ita ce Qur'anin ba, kuma sai fitar da Qur'anin daga cikinta, kuma tana cikin Qur'anin. Sai Allah ya ajiye ta ana karanta ta sau 17 a kullum, in dai ba ranar Juma'a ba ko kuma mutum ba sallar ainihin ƙasar yake ba, salatu safari. Wannan sura ita ce Suratul Fatiha fil Kitabi. Kullum ana karanta ta sau adadin sufurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake karanta ta kenan sau 17 kullum. A asuba ana karantawa sau biyu a kowace raka'a, ana karanta huɗu a azahar, an samu guda shidda kenan. Ana karanta huɗu a la'asar, an samu 10 kenan. Ana karanta uku a magariba, an samu 13 kenan. Ana karanta huɗu a sallar isha, wannan 17 kenan. To, 17 ɗin nan ishara ce wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi dangane da sirrin Alƙur'ani. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan littafi babbar mu'jiza, lokacin mutanen Makka babu malamai a cikin Makka, ba wanda zai iya ganin karatu ya gane rubutu ne ya karanta. Gari ne wanda wato reno ne da ake kiransu ummiyun, wanda ba su san baki ba, ba su san karatu ba. Kamar yadda Allah ya ce: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Lokacin mutum 17 ne kadai za su iya ganin karatu a rubuce. Akwai Sayyidina Umar a cikinsu, akwai irin su Warakatu bin Nawfal a cikinsu, akwai Sa'id bin Zaid a cikinsu, ire-irensu. To, wannan sura da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba manzon Allah, sai ya ce sau biyu ya bashi. Malaman tafsiri suna cewa ita Suratu Fatihatul Kitabi an saukar da ita a Makka, kuma aka sake saukar wa manzon Allah ita a Madina. Shine Allah ya ce: wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Haƙiƙa mun baka bakwai wadda ake maimaitawa. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, abin da ake nufi sab'an min al-masani ɗin nan, wannan aya bakwai wadda ake ta maimaita ta kullum, saboda shi Alƙur'ani, littattafan da Allah ya saukar ga annabawa gaba ɗayansu 114 ɗin nan da Allah ya saukar da annabawa su, to Allah ya tattaro gaba ɗayan asararansu, ya tattara Alƙur'ani. Shi kuma sirrin Alƙur'ani gaba ɗaya an tattaro shi, an haɗe shi a cikin Suratul Baƙara. Ita kuma Suratul Baƙara sirrinta gaba ɗaya an tattaro wannan sirri na Suratul Baƙara, an tattare shi a cikin Suratul Fatihatul Kitab.
Ita kuma suratu Fatihatul Kitab an tattaro sirrinta gaba ɗaya an haɗe a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita kuma basmala ɗin nan wadda take da haruffa 19, an tattara ainihin sirrinta an haɗe shi a cikin wannan ba'un ɗin ta basmala. Ita kuma wannan ba'un ɗin Muhammadu Rasulullah cikin ruwa. Ita ba lamba ce ta manzon Allah. Komai daga wannan baɗin. Idan ka zo basmala kullum za ka ga akwai wani zankalelen dungu. Wannan zankalelen dungun na basmala, ai daga gani ka san ba dungu ba ne, shi alif ne, asalinsa alif ne. To saboda haka ga alif lamba ɗaya, Allahu kenan. Alif lamba ɗaya, Allahu kenan. To gaba malamai na adabi ko na tarbiyya, malaman tarbiyya ba na adabi ba, kuma akwai malamai na adabi, akwai malaman tarbiyya. In an ce adabi ana nufin kamar tarihi, ba al'adabu na ladabi ake nufi. In an ce adab ana nufin sanin ƙabilu da farkonsu da cimakarsu da harkokin rayuwarsu. To malaman ainihin tarbiyya suna yin wani nuni akan tawazu, musamman malamin Shehu ya faɗa ya ce: la ta takabbar ya akhi, la tansuda wa la tura'i bal ilaha suda wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l ta'atin nashab ma'asiyatun tursu dhillan khayr wa ta'atin tursu kibran sharru. To da ya kawo wannan baitoci na kakkai girman kai, kakkai izza, kakkai waye, ya kawo, sai ya kawo wata formula. Shehu Ibrahim ya ce: fal ilmu wal gina wa fisqun qad atad wa harakatul khafd fihim marasan wal jahlu wa faqrun wa jadabun qad atad wa harakatul rafa'i fihim marasan fa bi isharatun idza aqalta ra'iqatun ko ra'iqatan faltadri ma ulhimta la yaskunu sailu ala al-ajbali wala ala al-ashjari fi ta'mimi. Mazmunin waɗannan baitoci ya ce idan ka kula da ilmu, ilmu ba wanda baya son ilimi. To amma ainun ne da lamun da mimu, ma'ana an baki ne da lanjaye da mi'ara. In an zo sunan ilmu kisra ake bashi. Da za a ce shawara za a yi da ilimi, a ce to ga rufu'a, ga fataha, ga kisra, kai ilimi wani wasali ka zaɓa? Sai ya ce a'a, aini kaskantaccen bawa ne, ni ba kowa ba ne, a bani kisra, ilimi. To da ya sun koyar da kansa ya samu ilimi, ya zama ilimi, sai kowa yake son sa saboda bai yi ɗagawa ba. Sai aka je aka samu khisubu. Abin da ake kira khisubu, kaka, walwala, gero ya samu da yawa, dawa ta samu, alkama ta samu, shinkafa, tattasai, tumatir, albasa da sauran rayuwa, shine khisubu. To shi ma ha'un ne da sadun da ba'un, khisubu. Kamar an kawo masa tallan wasula guda uku ne, rufa'a da fataha da kisra. Aka ce wanne kake so? Ya ce a aini ba kowa ba ne, ni kaskantaccen bawa ne, saboda haka a bani kisra ɗin. Sai ya zama khisubu. Babu wanda baya son walwala abincin rayuwa, saboda ya yi tawadu, shi sa ya yi farin jini. Sai ina, sai wato gina, wadata, kuɗi, a samu kuɗi masu yawa wanda za a dinga biyan buƙatu da su. Gina raunin ce da nunun da ya ara ko alif ne a furici, amma ya ara muke kiransa da karatun wannan nan magana, musamman dai da Hausa ma. Saboda haka an baiwa gina wadata a zaɓi, a rubuta mata guna ne ko gana ko gina. Sai ta ce a aini kaskantacciya ce, a bani kisra. Sai ta zama gina, wadata. To tawali'u ne yake jawowa a samu farin jini. Ba wanda baya son ilimi, ba wanda baya son abincin rayuwa, ba wanda baya son kuɗi. Wace kunal mala hubban jamma ma Allah ya ce wace kunal mala hubban jamma. Amma kaga shi ilimi, Allah tabaraka wa ta'ala Ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Abin da yasa ɗauko wannan, saboda an gaya min wanda suke haɗa maulidin nan malamai ne kuma makaranta ne. To shi ko malami kullum ana so zuciyarsa ta dinga riyawa shi ba kowa bane, sai Allah ya ɗaga shi. Kaga ilimi ai ko jahilin ma inda zai fito ka ce sannu da zuwa jahilin, ta zai waye jahilin? Shi kansa wanda ba shi da ilimin ba zai so a kira shi da jahili ba. To waɗannan ana son su. Kaga kisra. To sai mu tafi gurin jahalu. Aka rubuta jahalu, jahilci, jin ƙarami ha babba lam'ara, shine dai da Hausa. To sai aka zo da tallan wasu lulluka. Kai kai mai jin ƙarami da ha babba da lam'ara, ga wasu lulluka guda uku, ga kisra, ga fataha, ga rufa'a. Jihilu za a rubuta ba ce ina na fi ƙarfin nan, ni ba ma za a yi ka kaskanta ne, sama kawai ka ban sama, jahalu nake ji shi. To wa yake son sa? Kaga da haɗu jihilin ma. To saboda haka sai Ibrahim ya kawo mana wannan formula ce ta tawaru. Sai ya ce to daga nan jahalu ya samu fataha, sama ya nema, shi za ba shi da farin jini. Daga nan sai wato jadalu, yunwa, fari, rashin ruwa shine jadalu, mutuwar dabbobi, mutuwar shuka shine jadabu. Shi ma an ba shi tallan wasu lulluka guda uku, kisra da fataha da rufa. Wanne kake so? Ƙasa za a yi sama a mai da kai jidibu? Ya ce ina na fi ƙarfin nan, ni za ku yare ni, fata za a bani, jadabu. To je can ya ƙarata, ba ma son sa jadabu. Daga nan kuma sai aka samu wani mai sunan fa da ofin da ra. Aka rubuta fa da ofin, wato fa'un da ofin da ra'un, fa da ƙaumin ruwa da ra. Shi ma aka masa tallan wasula guda uku. Aka ce a sa ma kisra ka zama fikiru. Ya ce o'o, ni za a raina hankali, suna na faƙaru, talauci, kinko kenan. Yawwa, kinko mai kai yan maza ƙasa. Wa yake son talauci? Ba wanda yake son talauci. To saboda haka a nan ana nuna mana kamar yadda Ibrahim ce la sukunu sailu alal ajbali wala alal ashjari fi tahmali. Kaga ruwan sama in ya sauka ba akan bishiya yake tsayawa ba, ba akan duwatsu yake tsayawa ba, dole da rami zai je wannan ƙasa ɗin da ake rainawa ni zai je a dinga ɗebowa. Ashe duk wanda ya ƙasƙantar da kansa Allah zai ɗaga shi. To ita basmalan nan da Allah ya tattaro sirrika gaba ɗaya a cikinta, musharaka aka yi tsakaninta da alif da ba da alif. Shi alif ya tsaya zankalkala, aka ce kai alif za a rubuta basmala da kai, tunda bismillah ne asalin karatun, hamzatul wasl akai. To kai alif ƙasa za ka tsaya a diga ma ba a sama? A'a, ni ba zan yadda ba, ni sama zan nema. Wannan malamin tarbiyya ne sai kawo wannan gwamnati. Sai alif ya kicin kicin ya ce wani za a yi a sana a ƙasa, ni ga ni zan kalkal, ni ne a sama. Ta ce to ke ba ta ce a'a, ni in je ƙasa ɗin, in je ƙasa ba komai. To sai aka sa alif a sama, sai aka sa ba a ƙasa, sai aka jagora za a yi sun. To yanzu kaga shi alifin ba ma sun shi alif ba ne, bar ake gani. Sai Allah ya ɗaga bar, sai a ce bismillah ba ismillah ake cewa ba, saboda tawadu'u. To saboda haka wannan zama da muke yi da sauran malamai kullum muke zuwa garuruwa su saurare mu, wallahi ba da mun isa bane ko kaɗan. Kuma mu ne wa Allah godiya da ya bar mu cikin masoya manzon Allah. Godiya akan godiya. Makarantar nan makaranta ce mai subject ɗaya, lamarin Annabi Muhammad. Mutumo ni'imomin Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, da Allah ya ce da za ku dinga ƙidaya ni'imomin Allah ba za ku iya ainihin lissafe su ba. Ni'imar farko da bawa zai tuna da Allah ya yi ka da ba kai, wannan ita ce babban ni'ima tukuna, ita ce ni'imar ijaji. Domin da Allah bai samar da kai ɗin ba, kai ɗin yaya za ka yi? Bayan da za ka yi. In Wanda ka je ya ce kaɗan aka bashi, dan an raba da shi ne. Yawwa, dan an raba da shi ne ya ce kaɗan aka bashi. To in ba a yi ka ba ne, fa'alun lima yuridu ne, la yus'alu ne amma yaf'al. To amma Allah ya yi kaye mu, to Allah mun gode. Daga nan sai mu mutane ɗazun nan mun karanci Suratul Nahl da safe a jinsa ta ƙasa a nazari a bisa Alƙur'ani, karatunmu ne na safe. Sai muka yi bayanai cewa da Allah ya yi kaɗan adam, da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, Allah ne fa, ba ta yi saufa nukurimu ba, ta yi nukuriwa, saboda a nuna mana girmama mutane. Duk mutumin da baya girmama mutane to baya gama lafiya. Duk mutumin da fararsa, ɗabi'arsa ya dinga wulaƙanta mutane, to wata rana sai ya tako ƙaya, kuma ƙayar da ba za ta fita ba. Shi sa yana daga cikin babbar ɗabi'ar manzon Allah, yukurimul khalqa jami'a. Annabi yana girmama halitta gaba ɗaya, ba wai mutum ba ko dabba, hatta bishiya annabi bai da a dinga sassare ta ba dalili ba. Har yanka, inna Allah kataba al-insana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha wa yuhidda ahadukum shafratahu wa yurih dhabihatahu. Annabi ce hatta yanka a wasa wuka a hutar da abin yankawa. Annabi ya ga an yi wa jaki wuta, ya ce wanda ya zazzana a fuskar jakin nan, annabi ya maganganu a kansa. To manzo Allah ya nuna mana mu girmama halitta, tunda gurin maulidi gurin koyon halin annabi Muhammad. To Allah na girmama halitta ya fa Allah ba shi da aikin wajibi kamar yadda mu kun sani, amma Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Wannan fa bani adam din jinsiya ce, duk wani dan adam, Jo ne, Okoro ne, Ngozi ce, waye kowaye, in dai ya zo a sigar harafin annabi Muhammadu, to Allah ya girma. To in banda dan adam, waye tun kafin ya zo duniya za a je a dinga tanadin zuwansa, neman aure, a je gurin wadda ba a auren, budurwa ce ko bazawara ce, a dinga zuwa a tattauna da ita, a ɗan bata kuɗi, a ce ta karɓa da haƙuri. Eh, wai fa tanadin zuwan ɗan adam ake yi, saboda Allah ya girmama ɗan adam. Sannan a zo harkar aure. Sannan idan ɗan adam ne kaɗai Allah ya ba shi wata daraja wanda malamai suke cewa babu wata, ba wata halitta da in tana kwance in za ta farka, in tana bacci za ta iya juyawa ba tare da ta farka ba, sai mutum. Duk halittar duniya masu rai, ba wata halitta da in tana bacci in za ta juya, ta juya kwanciyar ta sai ta farka. Ka lura da kare, ka lura da kowace dabba, amma ɗan adam ne yana kwance zai iya murginawa, amma ya saukar da kan shimfiɗa saboda mun jari bai ma sani ba. To ɗan adam Allah ya ba wannan. Sannan ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa a ɗauke shi ana haihuwarsa. Allahu akbar, ɗan sarki kenan. Sai ka ji da an haife shi sai ya so masa katifa. Kaji mutum, sai an zo masa katifa, sai an zo masa bulukoti, sai an zo masa riga, sai an ɗauke shi a hannu ana yawo da shi. Idan ka shi ɗan rago, waye bai so masa katifa? Waye bai so ɗan tinkiya katifa? To abin mamaki ga ɗan adam, idan aka haifo shi, abin da nake son kawo a nan, mu girmama mutane inda Allah ya girmama su. Sai ya yi wajen shekara 1 alal aƙalli ko sama da haka kafin ya fara tafiya. Shi yanzu kawai dole ku masa hidima. In ya sa kuka, a juya shi nan, awwali da awwali da yake damun ka, a dinga jefa shi sama, cika masakinka, cika masakinka, a dinga rarrashinsa in yana rigima, a dinga rarrashin basara ce mutum kenan, a ba shi abinci nan, a ba shi nono, ai kaza, ai kaza. Amma ɗan kaza ko ɗan akuya ana haihuwarsa ko ana ƙyanƙyasarsa, Da an jima za ga yana da daga abinci da kansa ɗan kan ƙwaro, saboda dole yau kansa hidima. An gane ko? Da an haifi ɗan rago da safe, in 7 aka haife shi na safe, kafin 12 rana ya miƙe. Dole ya miƙe, uban wani zai masa hidima? Dole ya kansa da kansa hidima. Amma yanzu ka haifi ɗan, an haifi ɗan adam, ka ce da 12 rana ya tashi, sai ya kai shekara in ba sa'a ba. Dole a yi masa hidima. To shine Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. To yanzu wanda Allah ya yi mutane, me za mu wa Allah sai godiya. Kuma a mutane, malam, in tafsiri za a yi, akwai waɗanda an yi su mutanen, amma a yanzu nan suna kan dutse, ba riga ba wando, uwa tumbur, uba tumbur, ‘ya'ya tumbur, ma iyaye tumbur, ko suturar babu, kuma ba musulunci. Amma mu ga mu da riguna. To ba da can baya da aka sha kwami, riga ta ɗaya na shekara da ita, wata jallabiya, don ko nan ba gida ba na zuwa. Yau jallabiya ta cikin dare nake wanke wannan jallabiya, wallahi in shanya ta, in ɗaura wani kwarjalle, in ta bushe in sa ta, sai da na shekara da jallabiya na. Amma yanzu ko bindiga ka ajiye ba zan iya kama adadin kayan na ba, ba zan iya kama adadin, saboda walaqad karramna bani adam. Wannan mun faɗa ne don godiya ga Allah. To wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Abinda muke magana, su waɗancan dabbobi ba su da sutura, ba su da komai, mu aka yi wa komai. Kuma su waɗanda ma aka yi mutane ɗin, wasu suna daji ba riga ba wando, suna cikin tumɓur, amma kafirai ne. Mu kuma Allah ya ba mu la ilaha illallah. Kai Allah mun gode, Allah mun gode, aka ba mu musulunci. To kuma ma a cikin musuluncin, Allah inda ya so zai ma a zamanin annabi Daniyala, Daniel annabi ne, ba ya sunan kiristoci bane, annabi ne Daniel. Ba sai ma a zamanin annabi Shu'aibu ko annabi Musa ko da kowane annabi, amma sai ya zaɓo annabi da ya fi kowane annabi girma da daraja da ƙadari. Allah bai yi kamar sa ba, Muhammadu Rasulullah. Sai Allah ya sa mu a cikin al'ummarsa, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To Allah mun gode. Sannan a cikin wannan tafiya, mu 'yan ɗariƙa ta Tijaniya muka samu Shehu Ahmad Tijjani, muka samu Maulana Shehu Ibrahim. Duk wanda ganshi akan wannan hanyar, in dai ya santa, to baya zagin sahabban annabi. In dai ya santa, ba zai zagi sharifai ba. In dai ya santa, to ba a kafa tafiyar a bisa zagin mutane ba. Wannan zamani da muka shiga, yadda aka raba kan al'umma, yana da kyau mu isar da saƙo. Wannan zamani zamani ne na haɗin kai. Ko kana da bambancin ra'ayi, maganar zage-zage da al'umma suke a kafafen sadar da zumunta da rigima da akan abin da bai kai ya kawo ba, har akan mustahabi, akan yanzu akan carbin nan, carbi a kwanan can ba a wata 4 ba, akan carbi aka dinga cece kuce, ana ta debate, ana ta ƙalubale, muƙabala. Carbin nan hasali tasbihin, idan kai mu a karatun fiqh kuma daga manzon Allah, in ka zo sallah, awwalu ha takbiratul ihram, akhiruha assalamu talib. Allahu akbar, in ka tada sallah shikenan ka shiga sallah, ba za ka taho ba, za ka yi magana ba, za ka ci abinci ba, za ka yi ba. In dai aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dan alwala ka tawo ne a daidai wannan lokaci, ai ba wani abu. Tasbihi mustahabbi ne na cikin ruku'u da na cikin sujjada da wanda ake yin sa in an yi sallama al-azkar. Amma aka zo aka dinga hayaniya da zage-zage, kawai kafirai su ne mana dariya kawai. Muna yaƙa kanmu da kanmu, muna ta yaƙa kanmu da kanmu. To saboda haka yana da kyau al'umma su fahimta mu abin da muka ɗauki maulidin nan, wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka. Wannan makaranta da muke riƙa fito da lamarin ƙaunar mu ga manzon Allah, kuma shi ga manzon Allah, in dai kace kana yin sa, to yana yin ka. In dai kana yin annabi, ina misali ku tattalan dabinan ne.
Ya ce yana so, annabi ya ce yana so shi kututturen dabino ya fara kololo saboda annabi ya bai shi. Billahi azim la ilaha illa hu, annabi bai bai shi ba sai da yazo ya ce kai ranka ya daɗe, ya ra'ayi sahabbai mutum 19 sun ji a kololon kututturen dabino. Dabino zuwa fa wa laqad karramna bani adam. Yanzu mun riga mun gama gaya muku wa laqad karramna bani adam a cikin shi. Kututturen dabino sai da annabi ya sauko ya ce ya aka yi ne? Sai ya ce ya Rasulallah, ya ma za a yi kana hawa kaina, kana yin tasbihi, kana yin huɗuba, ina jin daɗin ka, kawai wani mutum mai munin najjar ya je sassaƙo a mumbari mai takala uku ya kawo ni kuma a daina jin ka ya Rasulallah. Sai manzo Allah ke to yi shiru, sai ya shiru. Sai ku fitarin da biyu sai ya shiru. Sai annabi ya ce to yanzu a binne ka a cikin wancan shinge mana ka fito, ko kuma in binne ka a ƙasa ka fito a cikin gidana a aljanna. Annabi ya ce tunda kana so na, me kace? Abin da kace shi za a yi. Kaga annabi itace ne fa, yace yana son annabi. Malam, harkar maulidi harkar ce ta ƙaunar sayyidina Rasulullah. In dai an karanta shi a inda ake so a karanta shi ba da mu ce wanda za su fike da maulidi su fito suna hawa don yi girgiza ja ja ja, a mu ba mu yadda da wannan. Misali, ka fito da sunan cewa annabi kake girmamawa, annabi kake girmamawa, kuma ka zo ana cakuɗuwa maza da mata, ana tambele, ana abubuwa wanda Allah ba zai daga wannan ba. To ni ba wannan muke nema ba, mun sha faɗa. Masu kwafin ɗin irin waɗannan taɓargazoji su ce ai ga yadda maulidi yake, me za ka yanko namu? Me yasa za ka yanko namu? Ko laifi ake jira? Maulidi makaranta ce ta gina masai da Rasulullah. In dai an yi shi a yanda ake so a yi shi, to annabi muke so. Kuma ga abin da manzon Allah ya yi kututturen dabino. Manzon Allah ya shiru, ya ce da kututturen dabino, kai me ka zaɓa, a shuka ka yanzu ka fito ko kuma in binne ka ka fito a cikin gidana? Wato ɗebi da hankalinka kenan. Da aka yi shiru sai manzo Allah magana ya ce ya Rasulullahi, na zaɓi a je a binne ni a gidanka a aljanna. Kaga yana da dabara kenan. To yanzu a duniyan nan waye zai zo ya raba ka da annabi? Kai kututturen da ne kenan ya fi ka hankali. Kututturen da ya fi ka hankali. Kututturen da ya fi ka hankali, tunda shi ya zaɓi manzon Allah. Akwai tsuntsu da ya taɓa zuwa gurin manzon Allah. Annabi yana zaune, man tawassala bihi ɗayar falati kenan. Allahumma salli ala man tawassala bihi ɗayar falati. Billahi ya kawo mu hadisi ne, annabi yana zaune sai ga tsuntsu ya zo. Manzo Allah ya dubi wannan sahabbai, kai a cikin kuwa ya ɗebo ƴaƴan wannan tsuntsuwar. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, a gida na ce ta sheƙa ta yi ƴaƴa. Sai annabi ya ce to kaje ka mayar mata da ƴaƴanta. Allah ya zuwa ce ta ce ya Rasulullah, ɗaya daga cikin mutanenka ya yi ƴaƴa a gidansa ya ɗebe mu. Annabi ya ce a mayar, saboda gurin manzon Allah ta zo. Kuma hadisin raƙumi ɗin nan, wato lana ba'irin kana sa'aban, lana ba'irun kana sa'aban wa aina adnakhilun bi amin biruhu sara musbida wa tika salmanun bi shauqi habibina wa la tatanaha yawma la'atul mujallida. Iya karatun ka tsaya a nan ya sallame ka wurin mu'ujizozi ya tattaro. Lana ba'iru kututturen dabino ne, raƙumi ne, ana ɗora masa kaya a wani gida. Tun yana saurayi ana aiki da shi, tun ana aiki da shi, da ya tsufa masu raƙumi sai ga cewa kai wannan tsohon raƙumin ya yi extra, ya kamata ya shiga tukunya. Ashe yana ji. Ka san ba wasu yana cewa riko kamar raƙumi, raƙumi yana ji. Ashe ya fara fatattakan mutane zai kashe su. Annabi ya zo zai wuce, ya ce taron me ake? Ake raƙumi ne ya yi tunjiya ya yi bore. Manzo Allah da zai tafi, sahabban ta suke cewa ai ya Rasulullah. Annabi yana zuwa ya dafa kan raƙumi ya magana da shi. Da kai ya aka yi?
Ala sabil misali ta hana ya Rasulullahi, da ma za a zo gama musu aiki su gama cinye rayuwa ta su ce za su yanka ni, ai kafin su kai ni lahira ni ma sai na kai wani, sai na ya yi share fage. Sai wanda Allah ke to yanzu idan suka ƙyale ka ba za su yanka ka ba, za ka ƙyale su? Sai ce me zai hana ya Rasulullah, in dai sun janye ni ma, in dai sun janye ni ma na janye. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu raƙumin cewa ga abin da raƙumin yake, suka janye ya janye. To Muhammadu Rasulullah kenan. Tun mutumin da ya fake da annabi, annabi sai ya yi masa addu'a, albarka ta samu gare shi. To lokaci ya riga ma ya yi aiki, lokaci ya yi can. Wato aina anna khairun bi amin biruhu sara musbida, biruhu sara musbida, rijiyar manzon Allah ce mai zartsi. Annabi ya yi tofi a cikin rijiya mai zartsi, sai ruwan ya zama ruwan daɗi. To da yawa shi annabi akwai zahirinsa, kuma akwai baɗininsa, kuma akwai baɗinin baɗininsa. Kuma haka hadisansa suke. Akwai abin da mutane za su fahimci wani abu a zahirin nassin hadisi, kowa ya fahimci abin gama gari, kowa ya gane, amma a ƙarƙashin ƙasa kuma akwai wani ilimi a ciki. Misali, yanzu da aka ce ruwan zartsi, manzon Allah ya yi tofi sai ruwan ya zama mai daɗi. Ai kowa ya gane wannan, kowa ya gane wannan. Ruwa mai zartsi annabi ya yi tofi, hadisi da Allah ku riƙe wannan, saboda makarantar maulidi makaranta ce ta nutso a lamarin manzon Allah. Yanzu annabi ya yi tofi a cikin ruwan zartsi, sai ruwa ya zama mai daɗi a ƙwarai da gaske. To ba yin ruwan ake nufi ba, da kai yake kai ne ruwan waje Allah mai mai kulle shayin hayyin. Idan misali ba ka da nasaba mai kyau, wasu mutane ne kaskantattu suka haifo ka, ko kafirai ne, Allah ya kiyaye mu nan dai ba mu da wannan musiba wa dama, duk iyayen mu musulmai ne, ko kuma wasu mutane ne fitinannu masu shegantaka, kafiran an kafiran suka haifo mutum, ko kuma shi mutum din ne a karan kansa da yana yaro ya sace agwagin waɗancan, ya sace kajin waɗancan, yar wata akuya in an ga za ta yi wani waje, ai ga wani tsaron kaza wai da aka kama shi akan aka kama shi wai da aka wanci ta ni na gurin ya taimakon nan kazan nan fa tsallakar da yake titi zan yi, na ga ta kasa tsallaka ne ba, in ma haka ne taimakon nan ma ni na daina ta ji ba kai da bara haɗa ta da zuciya. To abinda wannan hadisin yake nufi, idan mutum ya tsinci kansa a cikin rashin kirki ko rashin nasaba mai kyau, wannan ruwansa ya yi zartsi, ina ne ruwansa zai koma ruwan daɗi? Bai maza fake ga manzon Allah. Shi ne wannan magana. Yau ba wai ya wancan ruwan kawai kaɗai, wancan ruwan ai ya tafi yanzu. Yanzu kai ne ruwan. Ba ni da kirki, ba ni da kaza, ba ni da kaza, to ta ina zan gyaru? In mazan faɗo cikin da'irar mutanen da suke yin annabi salati da yawa. Shi ne falalar ɗari ga ayi. In shiga cikin mutanen da za su yi istighfari, hailala da yawa, to shikenan kaga ruwa mai zarfi ya zama ruwan daɗi. Idan ka samu annabi to darajar ka ta ɗaga. Daman lahira gurin za a je, kowa na annabi ne. Ai a tashe Tijjani Abul Abbas ya ce duk ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, duk ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, malamai suna magana cewa duk aikin da zai yi ɗan wuta ne wannan mutumin. Shehu Tijjani ce banda wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. To sai Shehu Ibrahim a cikin tafsirin safiriya da tafsiri da aka zo wannan a cikin surar wala tuɗi kullu hallafin mahiyin hammazin masha'in binamiyin manna'in lil khairi mu'tadin afiyin utillin ba'da zalika zani, da Allah yake magana akan Walidu dan Mugira, ashe dan shigogo ne. Shehu ya kawo dogon sharhi da hadisai cewa ai shi dan da aka haifa ba da aure ba ba laifinsa ba ne. Magana cewa ba zai shiga aljanna ba, wannan magana ce ya sasshiya, ba ta taso ba, wani ba ɗaukar laifin wani. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To mutum ko da yana da irin wannan taban Me ya kamata ya yi? Ya maza iltiqa'i da manzon Allah. Billahi azim la ilaha illa hu, in ka iltiqa'i da manzon Allah, duk lalace masa baka, wallahi ta yi kyau. Kai ba ruwanka, ka sha. Amma aka raba ka da annabi, duk nasaba ka. Wa min hubbihi tabayyadu sudu wa bughduhu bihi wadda aqwamun li'ahum min al-bidi wa hada bi hamdillah tasrif rabbina qawluhu. Haka dai abin yake. Saboda haka, ala ayi halin, abinda muke ga al'ummar manzon Allah, su yi ƙoƙari su yawaita annabi salati, su zurfafa ƙauna a janabin annabi. Yanzu nan sai ga Allah ya ɗaga ka. Yawa, ba ruwan gurin manzon Allah da nasabaka. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka mu mun zurfafa cikin lamarin manzon Allah, ƙauna da salati da tasalimi. Wannan shine makarantar maulidi, ɗan uwa. Kuma ku ci gaba da yin maulidi, ku tara kuɗi ku yi maulidi, ku sa kayan magana, ku yi ɗinki, ku yi kaza. Me ya dalili? Ya Rasulullahi, muna farin ciki da kai ne. Ko kwanan nan sai da aka yi mana wa'azi a garin nan, tun rikicin 'yan siyasa nan da suke ta rikici, wannan yana harbin wannan, sai ga shi ɗaurin auren 'yar ɗaya daga cikin sabo, kowa ya aje ya dawo. Ba haka aka ba? To sai a zo a haɗa mu da rigima. Mu annabi muke so kurum. Yawa, annabi Muhammadu muke so, shi ya haɗa mu. Biki ne na tattaunawa a harkar manzon Allah. Kuma maulidi a yanzu daga nan har cikin watan azumi duk shi muke yi. Saboda haka yan uwa, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya imane ta mana, Allah ya ba mu shiriyar manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ya ba mu ikon kwaikwaita ayyukan annabi Muhammad. Shi annabi kwaikwayonsa ake ta abin da ake kwaikwayonsa. Akwai inda annabi baya kwaikwaituwa, wallahi ba zai yi kai koyi da annabi ba. Annabi ya yi azumin sabuzarce na kwana 3, ya ɗau azumi da magariba ba a ci abinci ba, ya wuce, ba ruwa ba komai, ya wuce, ya wuce. Da sahabbai suke cewa, ya Rasulullahi, ka hana a yi sabuzarce, amma kai kana. Yace inni lastu ka hay'atikum. Ya fito dalla dalla, Muhammadun basharun lakal bashar bal huwa kal yaquti bainal hal. Sai da aka keke da keke da babban baki, yace inni lastu ka hay'atikum. Yanzu a san wannan hadisin wani zo ya ce ma annabi irin mutane ne. Yace inni lastu ka hay'atikum. Allah ne ya ce da wanzan Allah, wato wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, sai ce in arada nabi ai ya san kiyaha, sai ce khalisatan. Wannan personality ne na annabi shi kadai, daban yake Rasulullah. To na cika ku ne da sani da alhamdulillah. Yawa, Allah ya saka muku da alheri. Na san isari aka yi mini, aka ce in yi, ba wai dan na riga zuwa ba. Ga manyan manyan malamai, limamai, makaranta, wannan girmamawa ce. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.